أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مؤمنة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. حكاية أن رجلا اسمه محمد كان لا يصلي قط، فإذا دخل رمضان يزين نفسه بالثياب والطيب ويصلى ويقضي ما فاته. فقيل له: لما تفعل ذلك؟ فقال: هذا الشهر توبة ورحمة والبركة، عسى الله أن يتجاوز عني بفضله. فمات فرؤي في المنام، فقيل له: ما فعل الله بك؟ فقال: غفر لي ربي بحرمة تعظيم رمضان. Shi malai kawai kayan wani bawan Allah na ce mai sunan shi Muhammadu. Su irin wannan hikayoyin malamai suna kawo su ne domin kwaɗaitarwa, saboda littattafan tarihi ne suke kawo su, sai su ma su kawo shi don kwaɗaitarwa, ma'ana a kwaɗaitar da mutane saboda su dage su ibada. To sai ya zama wannan hikaya cewa wani mutum ne sunan shi Muhammad, sunan shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana yana sunan Annabi Muhammadu. Kana ya kasance baya sallah kwata kwata ma gaba ɗaya shi, amma sunan Annabi gare ko musulmi ne. A yanzu muna da irin wanda za ga cewa musulmi amma ba su azumi, ko musu ga boya suna wani wasu abubuwa da wani su dacewa. To shi kuma da Ramadan ya zo sai ya dinga kwalliya a watan Ramadan, yana gayan da bai yi a cikin sauran watanni 11, ya sa tufafi mai tsada, sannan kuma ya sarƙa sa turare, sannan kuma baya zuwa yau ko na ba a watan Ramadan. Idan aka yi sallah asuba zai tsaya ya ta salloli, ya ta salloli, wai yana so ya rama sallar da ya. Sannan idan aka yi sallah azhar in ya sai ta ya ta sallah, ya ta sallah, ya ta sallah. Aka duk sallah aka za a ga yana ta sallah, yana ta sallah, ba zai yanke ba sai an zo wata masalla. Zai ta sallah tun safe ta yana ba har abin haka yake, shi ne yake gaba da a masallaci. To sai zama baki ya kace da kai, me yasa kake aka ai haka ba daidai ba ne, ya za kowa an zo abin da kai ta kaza me? To sai ga shi fa kwata ba dan sani wallahi baya sallah kwata kwata fa, shi sai in Ramadan ya zo kwata kwata kai baka sallah ba da sallah. Sai to yanzu ko me yasa kake haka? Sai ce fa qala, ya ce haza shahar ta wannan fa wata ne duba, dole in tsaya ma Allah tuba laifin da ne shekara 11 rashin sallah in tuba wannan watan. Don kuma wannan wata ne na rahama, wannan wata ne da Allah ke saukar da albarka. Ba mamaki wannan abu nake a sallahu an yi tajawaza ne, Allah ya tsallaka da ni da bai falal da falalarsa ba da aikin nake ba. Ya faɗa musu haka. Shi nan da ya mutu sai wanda ka cikin garin wani ya gaishi a bacci sai ce da shi, kai ya Allah ya da kai ko wani bawan Allah? Sai ce ai gafali rabbi bi rubata ta'azibi Ramadan, Allah ya gafarta mani saboda girmama watan Ramadan nake. To wannan an kawo kan ne a babi na cewa mutane su dinga girmama watan Ramadan suna ibadu ba su dinga sabo ba. Kada wani ji an faɗi haka kuma ya ce shi ma ai ba zai ba, a ba haka abin ke. Shi Allah ma'ana mai gafara, amma kuma shadidul iqabi ne. Kakka ce kai ba za ka yi haka, ai ka ji tarihi an ce a'a, ana kawo shi ne kusa da kwadaitawa, ma'ana abin da ake so amfana anan, ma'ana girman watan, ga wani ma wanda baya yi, to amma kai da kake yi kai kuma ya ke zaka samu a wajen Allah. Shi Allah ya tsalaka da shi. Abin da ake so mutane kisa da ke ciki ake so mutane su gane shine wannan. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: idza istayqaza ahadukum min nawmi fi shahr Ramadan wa taharraka fi firashi wa taqallaba min janib ila janibin فيقول له الملك: قم بارك الله فيك ورحمك الله. فإذا قام بنية صلاة يدعو له الفراش وتقول: اللهم أطيل الفراش المرفوعات. وإذا لبس ثوبا جديد وإذا Wa iza labisa sauban yad'u lahu as-sawb wa taqulu: Allahumma dihi min hulal janna. Wa iza labisa na'alayhi tad'u lahu na'alahu wa taqulani: Allahumma sabbit qadamayhi ala sirat. Wa iza tanawwala ina'an wa iza tadawwa ina'an yad'u lahu al-ina wa taqulu: Allahumma di min akwabil janna. Wa iza tawadda'a yad'u lahu al-ma'u wa yaqulu: Allahumma dahhirhu min az-zunubi wal khataaya. Wa iza qama ila salati yad'u lahu al-baytu wa yaqulu: Allahumma wasi' qabruhu wa nawwir hufratahu wa zid rahmatahu. Wa yanzuru Allahu ta'ala ilayhi bi rahmati wa yaqulu inda du'a: Ya abdi, minka du'a wa minna al-ijabatu wa minka as-su'al wa minna nawal wa minka al-istighfar wa minna al-ghufran. To shine an karɓo da Sayyidina Umar yake cewa idan bawa ya tashi, mana idan ɗayanku ya tashi daga bacci a cikin watan Ramadan, idan ɗayanku ya tashi daga bacci a cikin watan Ramadan, to yana tashi, ma'ana motsin da yake yi akan tabarma, mutum yana ɓangaren daman ya gaji saboda ya azumi, sai ya koma kuma ɓangaren hagu. To wannan motsin da yake yi daga dama zuwa hagu, daga hagu zuwa dama, daga wannan gefe zuwa wannan gefen, ila janibin, to yana yin wannan sai mala'ika ya ce mashi: Tashi bawan Allah. Yana ta wannan motsin, ma'ana yana bacci, sai tashi ya sallah. Sai mala'ika ya ce: Tashi. Yana tashi, mala'ika ya ce: Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama. Idan ya tashi zai yi sallah, sannan ita wannan tabarmar da ya zauna ya kwanta a kanta, ko kuma katifa da ya kwanta a kanta, za ta ce: Ya Allah, ka ba shi wannan shimfiɗa mai alfarma, Allah ka ba shi shimfiɗa mai alfarma wadda tafi wannan. To shine ya zama idan ya je tashi ya je sa abin nan takalmin shi, to zai sa riga. Idan ya sa rigar shi, to ita ma rigar za ta yi masa addu'a. Addu'a za ta yi masa, ce mashi: Ya Allah, ka bashi ma'ana min hulal janna, Allah tufafi masu alfarma na aljanna. Ya tashi daga bacci, tabarma kuka ci ba ta mai addu'a cewa Allah, wannan tabarma ya yi azumin watan Ramadan yana kwanci a kaina, ya Allah ka bashi tabarma, ma'ana ka bashi shimfiɗa ta wannan shi ta aljanna. Sannan ya ɗauko rigar shi ya sa zai fita, rigar ma ta yi mashi addu'a, to ce: Ya Allah, ka bashi tufafi daga cikin tufafin aljanna. Sannan idan ya sa takalmin sa kuma, su ma takalman guda biyu su masa addu'a, su ya Allah ka tabbatar da Allah da garigensa ala sirat, akan siradi hai siradi, su yi masa addu'a. Sannan kuma idan ya ɗauki buta ko abin nan ko ƙwarya, to ita ma buta ko ƙwarya za ta yi masa addu'a da shi: Ya Allah, ka bashi ruwa daga cikin kofuna na aljanna. Idan yi alwala, ruwan da ya alwala shi a watan Ramadan zai masa addu'a da shi: Ya Allah, ɗahirhu mina zunub, Allah ka tsarkake shi daga zunubai kamar da Allah ka tsarkake wannan ruwan, kamar yadda Allah ya tsarkake ruwa shi yana da akan kanshi, inda ba wani abu ne ya zuba mai tsarki, to Allah ka tsarkake shi ma, da kuma Allah ka tsarkake shi daga dukkan wani sabo. Idan ta zai sallah, ɗakin da zai sallah kuma masallacin zai masa addu'a, ya ce: Ya Allah, Allahumma wasi kabaru, ya Allah ka yalwaita kabarinsa, ma'ana ka haskaka ma'ana ramin kabarinsa, sannan ka ƙara rahama a cikin kabarinsa. To sai Allah ta'ala ya ma kallo na rahama, sai Allah ya ce ma'ana addu'a a wajenka take, ni kuma amsa a wajena take. Sannan kai ne zaka roki abubuwa, ni kuma bayarwa a wajena take. Sannan kai ne zaka nemi gafara, ni kuma gafara a wajena take. Saboda Allah ta'ala duk abin da ka roƙa shi ma zai amsa ma. Wa akhraja Abdurrazzaq an Ibn Abbas qala: la ta'ib ala man saba fi safarin wala ala man afdara, khuz bi aisarihima alayka. Qala Allah ta'ala: yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Abdullahi Abbas ya ce babu wani wahala Akan wanda ma'ana ya abana ya azumi idan zai tafiya, ba wata wahala. Wanda zai azumi, to ai dama daga farko fitowar rana zuwa faɗuwar rana, idan tafiya ba ta wuce awa 1, 2, 3, za ka iya zuwa ka dawo. In kuma kana ga cewa garin in aka tashi ƙarfe 6 ne na safe, za a isa ƙarfe 5, har za ka yi azumin ka. Kawai sai dai kai ta addu'o'inka a cikin mota, ba wani abu. In ka tana ka ci gaba da abinka. Sannan kuma Abdullahi bin Abbas ya ce wanda shi ma ya ci abinci idan zai tafi, tunda an ba da wanda shine ce to wannan kowa dai ya riƙe abin da ke ga sauƙi a gashi. Idan kaga za ka yi azumin ka tafi, ya rage naka, Allah ya ba da umarni. Idan kuma kaga za ka ci abinci, Allah ya ba da umarni. Ya ce domin ƙalar Allah ta'ala ya ce yuridillahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, Allah yana nufin ku da sauƙi ne, ba na nufin ku. To tunda Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa idatu min ayyamin, wanda ya bai da lafiya zai aji azumin sa, ya ƙirga abin da aka biyo shi ya rama, wanda tafiya ma haka, duk dai Allah ya ba da. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce kowa abin da zai iya, shin zaka yi buɗe, zaka ci abincin ne kuma zaka abin da ne, ya rage naka. Wa akhraj Tabarani an Abdullah bin Yazid bin Adi qala haddathani Abu Darda wa Wathilatu bin al-Asqai wa Abu Umama wa Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah yuhibbu an taqabala rukusahu kama yuhibbu al-abda maghfirata rabbih. Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah yana son mutum ya karɓi wannan sauƙi da ya bashi. Lalle Allah yana so a karɓi wannan sauƙi da ya ba da a cikin Alƙur'ani, kamar yadda bawa yake so yake da mun gafar Ubangiji, to haka Allah yake so bayan su karɓi wannan sauƙin da ya ba da. Ma'ana inda mutum ya san wani zai iya cewa ai rashin lafiyar nan ma ina ɗan cikata, amma dai zan azumi na, saboda baya so idan Ramadan ya wuce ga mutane sun cin abinci, shi ba zai iya ba. To yin haka kuma sai ya jawo mashi wani abu. To kawai dai ka saba ka lafiya, ka haƙura, kace zaka matsa ma kanka ko maka ɗauka karya, ka dai haƙuri kawai, rashin lafiya ce. Akan shi wanda zai tafiya, wani ma ai da lafiya ma aka ce haƙura, shi ma ya gaza ya rage na kanshi. Saboda haka duk abin da mutum ya ɗauka, tunda Allah ta'ala ya ba da umarnin, saboda haka Allah ta'ala yana son sauƙi a cikin dukkan wani al'amura, domin shi Allah subhanahu ta'ala yana cewa sayaj'al Allahu ba'da usrin yusra. Saboda haka shi Allah haka yake, ma'ana Allah ta'ala saboda rahamarsa ya ce wa rahmatu wasi'at kulli shay. Saboda haka in dai abu ya zo sauƙi, to kai ka ɗauka kai.